Abin al'ajabi, Allah ke da magani, Allah shi ne ke da magani. Iye abin al'ajabi ba zai gushe ba a duniya. Komai in ka gani, kada ka musa ka je ka tambaya. Wataƙila sanin ka bai je gare shi ba in aka bibiya. Duba ga 'yar ɗiya, duba 'yar yarinya. Ka sani in yarinya ce amma abin a tambaya. Iye tana da labari oh kurmi, ina ji labarin da an bani. Abin ya sani tunani har nai nuni, abin al'ajabi har ya ɗauke ni. Ga dai in yarinya ba ta kai ta zo ba, shekarun ta kaɗan ne ba su taka ba. Iya gani na ba ta isa yin aure ba, abin al'ajabi ciki ne gare ta har ma ya girma. Abin al'ajabi waye mata cikin gane sai nema. Abin al'ajabi bai kare ba
Shi kenan an sallame ku. Wato dama laulayi ne kawai kamar yadda aka saba in ciki ya fara girma. So na rubuta magunguna na ba wa nurse za ta ba ku.
Yanzu doctor dai kana nufin dai barin asibitin nan za mu kenan?
Ko akwai matsala ne?
A'a, babu wata matsala. Kawai dai ka san gidan babu kowa ne kuma babu wadda za ta kula da ita. Wai dan Allah likita, babu yadda za a yi a raba yarinyar nan da wannan alaƙaƙan ne a zubar da wannan cikin?
Me yasa har yanzu kake maimaita wannan magana? Na gaya ma cewa zubar da cikin nan yana da haɗari fa. Wannan yarinyar da kake gani gwanda a barta ta haihu a ringa ganin ta a raye. Da ka je ka zubar wa da yarinya ƙarama ciki irin wannan a zo a rasa ta gabaki ɗaya. Ka bar wannan magana da Allah.
Amma ta gane halin da take ciki kuwa?
A'a, ba ta gane ba. Ai ban bari ta sani ba.
To likita, ɗan gaya min 'yan abubuwan da zan dinga tsammani sababbi daga wurinta wanda ban san da su ba.
As usual, kamar kowace mai ciki dai za ka ga wata cikin ya zo mata ba ta son wannan, wancan ba ta son da dai fitintunu dai kala-kala haka na ciki. To amma Mahmud, why not ba za ka ɗauki yarinyar nan ka mai da ita gun mahaifiyarka ba?
Eh, ni ma haka nake tunanin in ba da ita gurin Hajiya don na san babu matsala. Likita, don Allah don Annabi ina roƙonka kada ka bari zancen nan ya fita har mahaifin yarinyar nan ya samu labari.
Ko kusa, ka relax, ba wata ƙofa daga asibitin nan da za a fitar da sirrin mara lafiya ko wani majinyaci. Sirri na mara lafiya ko wani mara lafiya ba a yi wannan. Against our rule.
Sauki so baya jikin naki. Sannan. Sauki maganin ta ne? To, ba damuwa, bara ma in kira Hajiya ko? Assalamu alaikum. Hajiya, ina wuni? Ina gajiya? A lafiya kalau wallahi. Alhamdulillah ta samu sauƙi. Dama Hajiya wata alfarma nake nema. Na ce saboda yanayin jikin Suwaiba kuma da babu kowa a gida, da Allah in dawo da ita gurin ki mana saboda dan samu kulawa.
Ke, ki ji ni. Ko kada ki kuskura ki karɓi yarinyar nan. Ina faɗa miki ne.
Hello? Hello?
Ba dai wata matsala ba ce ko?
Na doctor, ba matsala, ba matsala. Ba matsala, ba matsala. Ba matsala.
Tabbata?
Babu matsala. Bara mu je da ita. Bara mu je. Na gode.
To shi kenan, mu je.
Allah ke da magani, Allah shi ne ke da magani.
Abba, Abba, ko kai ma baka da lafiya ne? Abba, Abba, ina Anta Amina?
Ba ta nan.
Har yaushe za ta dawo?
Ba yanzu za ta dawo ba.
Mu kaɗai kenan za mu ta zama a cikin gidan nan.
Mahmud, ina so ka gane wani abu, ba na so ka dinga damun kanka har ka zo ka kasa aiwatar da abin da yake da muhimmanci. Ba na so ka dinga rikirkita kanka. Ka tuna ko da yaushe, wallahi tallahi ka ji na rantse ma ina bayan ka. Ina tare da kai 100%.
To shikenan, na gode.
Ka ba ta magungunan nan ta sha.
Na gode.
Abba, ni yunwa nake ji.
To me za ki ci?
Abu mai daɗi.
To ba komai, bara mu fita in je in siyo miki abinci, kin ji?
Abba, zan bi ka.
Suwaiba, ina kuma za ki bi ni? Ki kwanta ki huta, ba daɗewa zan yi ba zan dawo. Abinci kawai zan siyo.
Abba, gaskiya dan bi ka, tsoro nake ji.
Tsoro kuma Suwaiba? Kin ga ba daɗewa zan yi ba. Ɗan to shikenan, zauna yanzu zan dawo.
Abba, ni zan bi ka.
Shikenan Suwaiba, mu je.
Abba, na ƙoshi.
To shikenan, haka ake so.
Abba, baya na.
To sannu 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 sannu. Assalamu alaikum. Umma, ina wuni? Lafiya ƙalau Umma.
Yanzu kana ina?
Ina gida.
Baka je aikin ba ne?
Eh, ban je ba. Kin san ai na ɗauki hutun na ne.
To amma dai baka fita, ai bakin ciki zai maka yawa kana zaune a gida. Ina Suwaibar take?
Suwaiba yanzu yanzu tana gida, yanzu muka gama cin abinci ma tare da ita. Ta shiga ciki. Kuma kin san Umma, ai hutun shekara na ne da ban ɗauka ba sai yanzu sai na ɗauka.
To yanzu idan ka gama hutun ina kuma za ka yi? Ya za ka yi idan ka gama hutun? Ai ka za ka dinga zama kenan da damuwa. Ko? Ko kuma sayan abinci kaɗai ma ya ishe ka. To tsaya ka ji, yanzu abin da nake so da kai. Kaga dama gobe zan je ƙauye. Ka ɗauko min Suwaibar ka kawo sai in kai ta gurin gwaggon yara.
To, Umma, ni ko ina ganin cewa idan har aka kai ta ƙauye kamar mun ƙara yaɗa labarin nan ne, mu kuma da muke ta son mu ɓoye shi. Kuma ita Yakumban Umma ai tana da abokan hira. Ni dai a nawa ganin ina ganin da mun batta a nan in ya so mu ƙara lalubo wata dabarar da za ta iya fiye mana.
To Allah ya kyauta. Ba za a kai ta ba ko? Eh to haka ne, ya yarda haka ɗin ne. To abin da nake so da kai yanzu, ka yi aure.
To, Umma, in dai shawara kike bani akan in ƙara aure, gaskiya gwanda mu haƙura. Kuma Umma, kin manta ne shi kansa auren ai yana tattare da bincike ne. Kin ga? Zuwa za mu yi dai mu ƙara tona kanmu asiri wurin bincike da za a yi ta yi a kaina. Sannan kuma wallahi ba na jin Umma zuciyata za ta iya zama da wata idan har ba Amina ba.
Allah, yanzu Amina kake so? Yanzu duk irin wannan abin da ma yarinyar nan ta saka ka, irin kuncin da ta saka ka, da wahalar da ta jawo maka. Amma ka ce da gaske santa kake yi? Ita kake so ka zauna da ita?
Wallahi ko Umma, ina nan ina jira in har matakin nan da ta ɗauka na cewar ba za ta dawo ba sai an gane cewar ba ɗana ba ne. To kuwa na san ba za ta daɗe ba za ta dawo.
Lallai, to Allah ya kyauta.
Min Umma. Na ce Umma, ko za ki turo min da tuwo ne?
In aiko maka da tuwo? Me yasa baka da nace kai auren ba ci akai wasu Amina ta dawo ba?
Wayyo cikina! Wayyo Allah cikina! Wayyo cikina! Wayyo Allah cikina!
A'a.
Wayyo cikina!
Suwaiba.
Wayyo cikina!
Suwaiba. Suwaiba. Jikin ne wai? Hmm?
Wayyo cikina!
Jikin ne?
Cikina!
Hai.
Cikina!
Sannu sannu sannu.
Wayyo cikina!
Mu je asibiti. Je asibiti.
Wayyo cikina! Wayyo Allah cikina!
A'a.
Yawwa dakta.
Lafiya?
To, tun da dai muka dawo, kaga nan muka tsauna muna shan shayi da ita, sai ta shiga ciki. Ina zaune a nan kawai sai ihunta na dinga ji.
Bata zubar da jini ba?
No, ba ta zubar ba.
Abba, menene a cikina?
Suwaiba, babu komai, ciwon ciki ne kamar yadda kowa yake yi. Kin ji?
Likita, mu je asibitin nan.
Ai wata 3 zuwa 5 haka za a yi ta fama. Kai dai ka dinga bata magunguna. Sannan Suwaiba, kin ji? Ai ina wucewa nan na ga motar ka na ce bari in shigo.
Eh, ina ciki ai tun ɗazu. A nan fa, nan kaga rago biredin ma.